نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan ka in wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 5 ga watan Sha'ban, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan uku shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan shine majalisinmu na 239 a tafsirin wannan sura, da za mu tashi akan aya ta 269 da mun fara karatunta amma ba mu yi nisa ba, lokaci yayi. A gabanin mu shiga karatu, akwai tunatarwa dangane da taimakon Sautul Haq, wanda 'yan uwa suka saba taimakawa domin yaɗa karatuttuka a kafofin watsa labarai, musamman ma yanzu gashi azumi muke tunkara. Muna kuma fatan zanto karatuttukan da za a yi na azumi an ɗauki nauyin sanya su cikin kafafen watsa labarai da dama na nan gida Kano da sauran jihohi har ma da ƙasashen waje. Muna fatan 'yan uwa za a ci gaba da taimakawa. Allah subhanahu wata'ala ya ba da lada. Akwai akawun ɗin da muke amfani da shi wajen karɓar wannan taimako, Al-Imam Al-Bukhari Center for Research, Polaris Bank, 17717077784, 17717077784. A wannan shine account ɗinmu, da fatan in uwa za a ci gaba da taimakawa. Allah subhanahu wata'ala ya sanya a mizani. Bismillah. Yu'til hukmata, yu'til hikmata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Wato wannan aya, kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata, kamar ɗauraya ce ko dajiya ce akan ayoyin da suka gabata, a inda Allah subhanahu wata'ala ya yi kira ya kwaɗaitar akan ciyar da dukiya fi sabilillahi, ba tare da gorantawa ba, ba tare da cutarwa ba, ba kuma tare da riya ba, wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi gwaggwaɓan lada da zai ba wanda ya ciyar da dukiyarsa fi sabilillah, da yadda Allah zai mayar masa da mafi alkhairin abin da ya bayar. To sanin waɗannan abubuwa da ayoyin da suka gabata suka ƙunsa na asirrai da hikimomi da yawa da Allah subhanahu wata'ala ya ƙunsa a cikin ayoyin da muka gabatar, wani abu ne da ba kowa zai iya sanin su ba sai wanda Allah ya bashi hikima, sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi hikima. Sannan kuma dukiyoyi da Allah subhanahu wata'ala yake bawa waɗanda ya zaɓa daga cikin bayansa ya mallaka musu domin su ciyar da wannan dukiya su samu ƙarin matsayi a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, su samu ainihin ƙara samun kusanci da Allah subhanahu wata'ala, wanda shi kansa wannan Allah subhanahu wata'ala yana nuna musu cewa wani abu ne da yake cikin hikimarsa, kuma wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora shi akan sanin wannan hikima, to shine wanda zai gane alherin abin da yake yi. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa dukkan abin da za ka yi ka ciyar na dukiya, akwai wani abu wanda shi kuma shine zai taimaka maka, kuma yana sama da ciyarwar, shine shi samun hikima ɗin ita kanta. Hikima shine Allah subhanahu wata'ala ya sa ka gane sirrin da suke cikin umarnin Allah subhanahu wata'ala dan ka aje komai a mahallinsa. To sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala Yana tambihi akan cewa a baya can yayi magana akan الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi irin alkawari ko tsoratarwar da shaidan yake wa mutane na kada su ciyar da dukiyarsu domin in suka yi haka za su talauce. Yana tsoratar da su talauci, yana kuma umartar su da ayyukan alfasha daga ciki har da ruwa. Allah kuma subhanahu wata'ala yana kwadaitar da su akan abin da za su yi su samu gafararsa, su samu falalarsa. To sanin hikima ta Ubangiji subhanahu wata'ala ita za ta sa mutum ya fahimci cewa alkawarin Allah mai rahama shine alkawari na gaskiya. Wannan sanin hikimar kuma ita za ta sa ya gane cewa alkawarin shaidan alkawari ne na ƙarya. Babu wani alkawari da shaidan ya taɓa yi wa wani ɗan adam sannan ya cika masa alkawarinsa, amma Ubangiji subhanahu wata'ala bai taɓa yi wa ɗan adam alkawari ko bai cika ba. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, wa'ada Allahi haqqan. Alkawarin Allah gaskiya ne, Allah baya saba alkawarinsa duk sanda yayi. Saboda haka sanin wato fifikon bin alkawarin Allah wani abu ne da hikima ce take sa mutum ya fahimci wannan, hankali da tunani yake sa ya fahimci wannan. Saɓanin wanda zai rinjayar da ɓangaren alkawarin shaidan, wannan zai bi son zuciyarsa ne da abin da hankalinsa yake masa shifta, da kuma abin da bin hukunce-hukunce na tatsuniya, hukunce-hukunce wanda ba su da tabbas na ƙarya, sukan sa shi rinjayar da abin da a hankalinsa ko kuma abin da ainihin zuciyarsa take riya masa ko kuma sha'awarsa take nuna masa. Wanda kuma a koyaushe bin abin da yake sha'awar zuciya ne ko kuma abin da yake san zuciya ne shi yake jefa mutum cikin bala'i, yake jefa mutum cikin dana sani. Abin da kuma duk hikima ce ta hukunta shi, lafiyayyen hankali ne ya hukunta shi, to babu shakka karɓar wannan shi yafi dacewa. Allah subhanahu wataala ce yu'til hikmata man yasha, yana bayar da hikima ga wanda ya ga dama. Wannan hikima a wannan aya malamai sun yi mata fassara daban-daban. Daga ciki akwai abin da aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas da Ismailu Suddi, sun fassara al-hikma da annubuwa, cewa annabci ake nufi. Allah yana ba da annabci ga wanda ya ga dama. Sannan an ruwaito daga Mujahid almajirin Abdullahi dan Abbas ya fassara al-hikma a wannan aya da cewa ana nufin al-isabatu fil qawli wal amal, mutum ya samu dace a wajen faɗa da cikawa, ya samu maganarsa ya samu dace, haka nan a aikace ya samu dace, shine hikimar da ake nufi a wannan aya. Sannan Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam shi kuma ya fassara al-hikma da cewa al-aqlu fi din, wato fahimtar addini, mutum ya zanto yana da hankalin da zai fahimci addini, wannan shi ake nufi da hikima a wannan aya. Hakanan Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, shi kuma ya fassara al-hikma da cewa al-fahm, ma'ana yu'ti al-hikmata ay yu'ti al-fahma man yasha, Allah yana ba da fahimta ga wanda ya ga dama. Wasu kuma daga cikin magabata kamar Qatada ibn Da'amatu Sadusi ya fassara al-hikma da cewa ana nufin al-ilmu bil Qur'an, wato sanin al-Qur'ani, sanin an-nasikh wal mansukh, ka san ayar da ta shafe da wacce aka shafe, ka san muhkam, ka san mutashabih, ayar da take nan hukuncinta yana nan a fili da wacce take da rikici wajen fahimtar ta, ka san wanda aka fara saukarwa da wanda aka saukar daga baya, ka san halal da yake cikin Alkur'ani, bayanin halal da haram. Wannan shine alhikma din da ake nufi anan. Kaga wannan yana komawa zuwa ga fahimtar addini din, wato ka fahimci addini ta hanyar Alkur'ani da Allah subhanahu wataala ya saukar. Wasu daga cikin magabata kamar Arrabi ibn Khusaym ya fassara wannan ayar da cewa ana nufin alkhashya, wato tsoron Allah, yu'til hikmata yu'til khashyata man yasha, wanda Allah ya ga dama sai ya sa masa, ya kinsa masa tsoron Allah. Imam Malik, kamar yadda Ibn Wahab, Abdullahi ibn Wahab ya hikaito daga wajensa, ya fassara al-hikma da cewa al-ma'rifatu bid-din, sannan wal fiqhu fihi wal ittiba'u lah. Mutum ya fahimci addini, ya gane hukunce-hukuncensa, sannan kuma ya yi aiki da shi. Ce wannan ita ce hikima da ake nufi. A cikin littafin Aljami' na Ibn Wahab ya rawaito daga Imam Malik yana cewa wa innahu la yaqa'u fi qalbi anna al-hikmata huwa al-fiqhu Fi dinillahi wa amrun yudkhiluhu Allahu alquluba bi rahmatihi wa fadlihi. Yake cewa abin da nake ji a raina, abin da ake nufi da alhikima a cikin wannan aya, ana nufin fahimtar addinin Allah. Allah yana ba da fahimtar addininsa ga wanda ya ga dama, kuma wani al'amari ne da Allah yake shigar da shi a cikin zukata da rahamarsa da falalarsa. Imam Malik ya fassara alhikima a cikin wannan aya da cewa abin da take nufi kenan. To amma an ka dunkule waɗannan maganganu, za ka iya cewa kalmar alhikima duk ta ƙunshi waɗannan ma'anoni. Wato kowanne daga cikin malaman nan ya faɗi wani ɓangare na ma'anar alhikima da Allah subhanahu wata'ala yake magana a kanta. Wannan shine abin da Ibn Jarir Tabari, Sheikhul Mufassirin, a cikin tafsirinsa ya ainihin bayyana cewa wannan maganganu da aka ruwaito daga magabata wajen tafsirin alhikima, dukkaninsu kowa ya faɗi wani ɓangare ne na hikima ɗin. Saboda haka hikimar ta ƙunshi dukkan waɗannan abubuwa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana ba ma wanda ya ga dama daga cikin bayansa sanin gaskiya, ya santa, ya san makasudinta, ya yi aiki da ita, ya ba shi damar samun dace a cikin magana, wato faɗa da cikawa, sannan kuma ya iya sanya komai a mahallinsa, abin da ya shafi kansa, abin da ya shafe shi shi a karan kansa, ko abin da ya shafi waninsa. Da kalmar alhikima a luga tana nufin tanzilu shay'i fi mawdi'ihi la'iq bihi, mutum ya aje abu a mahallin da ya dace da shi, shi ake kira alhikima. Saboda duk wani abu da ya shafi sanin gaskiya da aiki da ita da fahimtar ta, wanda yana ƙarƙashin ajiye abu a mahallinsa, domin da haka ne mutum zai iya ajiye komai a mahallinsa. Idan bai san gaskiya ba, ba zai iya aiki da ita ba. Idan bai aiki da ita ba, to sanin da ya mata bata bai amfane shi ba. Saboda haka waɗannan abubuwa da malamai duk suka faɗa suna ƙarƙashin wato abin da ake nufi da hikima. Kuma babban abin da hikima take tattara a ciki shine Alƙur'ani, maganar Allah subhanahu wata'ala, da fahimtar abin da yake cikinsa na haƙa'iƙul iman, abin da ya tattaro na bayanin imani da abubuwan da suka shafi gaibi, da abin da yake cikinta na labaran da Allah ya bayar na gaskiya, da kuma abin da yake cikinsa na wa'azuzzuka, da abin da yake cikinsa na sanin hukunce-hukunce. Duk waɗannan suna ƙarƙashin hikimar da Alƙur'ani ya ƙunsa. Sannan annabci shine ƙololuwar hikima, samun hikima. Saboda haka annabawa dukkan su musaddaduna ne. Allah subhanahu wataala yana ɗora su akan daidai abubuwan da za su yi, za su yi shi akan hanyar da ta dace. Sannan kuma Allah subhanahu wataala yana kinsa musu fahimta a cikin duk abin da suke, yana ba su dace a lokacin da za su yi magana ko za su yi wani aiki. To ta nan ne za mu fahimci cewa duk abin da ɗan adam zai samu na ainihin ilimi ko na shiriya ko na gane wato dabarar rayuwa ko wani abin da zai amfane shi a rayuwarsa, duk wannan wata falala ce daga Allah, ba yin kansa ba ne. Yu'til hikmata man yasha, Allah ne ya ga dama ya bashi. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala idan ya yi wa bawansa baiwa da ilimi, ya bashi baiwa da iko, ya bashi baiwa da basira da gane al'amura, to kada ya riƙa daga kai, kada ya riƙa nuna kamar shi ya fi kowa, domin shi karan kansa Ubangiji subhanahu wata'ala ne ya ga dama ya bashi, ba wai dan ya fi kowa ba ne yasa Allah subhanahu wata'ala ya masa haka. Wata falala ce daga wajensa, ga wata mashi'a ce daga wajensa, shi ya ga dama ya yi haka saboda wata hikima da ya hango ya sa ya masa haka. Saboda haka yayin da ɗan adam zai zanto bayan Allah ya bashi hikima kuma ya riƙa ainihin sifantuwa da wasu sifofi da suka kishiyanci wannan ni'ima, to Allah subhanahu wata'ala yana iya hana shi wannan abu, ko ya haramta masa, ko ya ƙwace bayan ya bashi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana masa wannan. Da yawa akan samu waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su ilimi, amma idan suka shiga hanyoyin da Allah baya so, ko suka riƙa dinga nuna girman kai ko nuna isa, to sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙwace wannan daga hannunsu, sai ya dawo al'amuran su gaba ɗaya su kurkuce, su lalace. Saboda haka sai zanto duk tasarrufinsa su koma tasarrufi ne na rashin hankali, na wauta, na ragabza, na rashin sanin ya kamata. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Wanda duk aka bashi hikima, lalle an bashi alkhairi mai yawa. Wato duk wanda aka bashi hikima, Ubangiji subhanahu wata'ala ya bawa wani daga cikin bayinsa hikima, ya fitar da shi daga cikin duhun jahilci zuwa ga hasken shari'a, ya fitar da shi daga Daga wauta da ainihin karkacewa da zamewa a cikin maganganunsa da ayyukansa, ya ba shi dacewa a cikin waɗannan abubuwa, ya samu taufiki, ya samu gamdakatar a cikin al'amuransa, to babu shakka wannan an ba shi alheri mai tarin yawa. Faqad utiya khairan kathira, Allah ya ba shi alheri mai tarin yawa, alherin da babu wanda zai iya kimanta shi, babu wanda zai iya kwatanta yawansa ko girmansa sai Allah subhanahu wataala. Domin hikima tana daga cikin manya-manyan kyautar da Ubangiji yake wa bawa, kuma tana daga cikin kyauta ce ilahiya, wato Allah subhanahu wataala shi ke ganin dama ya zaɓa ya ba mu wanda ya ga dama. To kasancewar hikima ɗin nan ni'ima ce daga Allah subhanahu wata'ala, za mu fahimci cewa wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba shi hikima yana daga cikin yardar Allah subhanahu wata'ala gare shi, yana daga cikin soyayyarsa gare shi, yana daga cikin ɗaukaka matsayinsa da ya ga dama ya yi ya ba shi wannan hikima, yana daga cikin ƙila sakamakon biyayya da yake yi wa Allah subhanahu wata'ala da manzansa da cika umarninsa da birin abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana. Wataƙila Ubangiji subhanahu wata'ala ya ni'imta wa bawa a lokacin da yake, wato ya ni'imta wa mutum lokacin da yake cikin yarintarsa, ƙuruciyarsa, ya zama mai kiyaye dokar Allah, mai da'a ga Allah subhanahu wata'ala, mai bin hukunce-hukuncen Allah, yana cikin ƙuruciyarsa. Sai ga bayan ya girma kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya masa tagomashi da bashi hikima, ya bashi ilimi, ya bashi hikima ta sanin makamal al'amura da inda zai aje komai a mahallinsa. Al-Hasan al-Basri yana cewa man ahsana ibadata rabbih fi shabibatihi atahu Allahu al-hikmata fi iktihalihi. Wanda duk ya kyautata bautar Allah lokacin yarintarsa, sai Allah subhanahu wata'ala ya bashi hikima lokacin dattijantakarsa. Wato kyautata biyayya ga Allah subhanahu wata'ala da bin dokokinsa, Ubangiji na iya maka kyautar hikima kuma bayan ka zama wani. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yakan yi wa bawansa irin wannan tagomashi sakamakon abin da shi bawan ya nuna na biyayya ga Allah subhanahu wata'ala da kiyaye dokokinsa. Kuma ɗan adam yakan ƙara samun hikima, yakan ƙara samun hikima ya yi zurfi a cikinta ta hanyar zama da masu hikimar kansu, zama da malamai, zama da salihan bayi masu hikima. A cikin Muwatta na Imam Malik ya kawo cewa labari ya zo masa cewa balagahu anna Luqman al-Hakim aw sabnahu. Luqman, shahararren mai hikima ɗin nan da Allah ya ba mu labarinsa, ya yi wa ɗansa wasiya, yake cewa ya bunayya jalisul ulama, ya kai ɗana wa ya kai ɗan ɗana, ka zauna tare da malamai, wa zahimhum bi rukbataika, ka yi gogayya da su da gwiwoyinka, wato ka zauna a gabansu ko da yaushe. Fa inna Allah yuhyi alquluba bi nuril hikma, domin Allah yana raya zukata da hasken hikima, kama yuhyi al-ardha al-maytata biwabil as-sama, kamar yadda yake raya ƙeƙasasshiyar ƙasa matacciya da ruwa mamako da yake sauka daga sama. Saboda ka zamanka cikin gaban waɗanda suke da ilimi, zamanka gaban waɗanda suke malamai, zai sanya Ubangiji subhanahu wataala ya raya maka zuciyarka da hasken hikima kamar yadda yake raya ƙasa da ruwan sama. Don haka duk wanda Allah subhanahu wataala ya ga dama ya bashi wannan, to babu shakka an bashi alheri mai yawa. Faqad utiya khairan kathira, an bashi alheri mai tarin yawa. Wannan fadar cewa an bashi alheri mai tarin yawa yana nuna cewa Allah subhanahu wataala ya baka hikima ta sanin yadda zaka tafiyar da al'amura daidai ba tare da ragabza da hayaniya da hargowa ba, ba tare da shirme ba. Wannan ya fi ya baka duniya da abin da yake cikinta. Saboda Allah subhanahu wataala ya sifanta duniya da karanci, bilqilla, yake cewa qul mata'ud dunya qalil, kace jin daɗin duniya kaɗan ne. Allah ya sifanta abin da yake cikin duniya na jin daɗi na ainihin ƙyale-ƙyalenta, Ubangiji ya sifanta shi da karanta cewa kaɗan ne. Amma a nan wajen hikima sai ce man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira, wanda duk aka bashi hikima an bashi alheri mai tarin yawa. Kaga wannan yana nuna cewa abin da Allah subhanahu wataala zai zaɓi bawa ya bashi na hikima ya fi masa duniya da abin da yake cikinta, amma ba kowa ne zai gane wannan ba. Wani zai ga shi gara a bashi duniyar, a bashi a wawansa sakarai dolo daƙiƙi, shi ya fi masa Akan a bashi hikima, bai san cewa ita wannan hikimar ita ce za ta sa ya ji daɗin rayuwarsa ba, ba dukiyar da Allah zai bashi ba. Shi yasa a ƙarshe Allah ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Babu mai fahimtar haka ya wa'azantu ya ɗauki izina daga wannan sai masu hankali. Mai lafiyayyen hankali shi yake fahimtar wannan, amma wanda yake da taɓin hankali shi zai ɗauki cewa duniyar da abin da yake cikinta ko da kuwa zai zama wani gaula sakarai su su su, to shi ya fi masa akan Allah ya bashi hikima. Sannan kuma a cikin wannan za mu ga cewa akwai tabbatar da hikima ga Allah subhanahu wataala. A cikin ayar akwai isbatul hikma lillahi subhanahu wataala, domin hikima kamal ne, hikima kamala ce, kuma wa mu'til kamal aula bihi, wanda duk zai ba mu wani kamala to shi yafi cancanta a sifanta shi da wannan kamala. Walillahi al-mathalul a'la. To duk wata sifa madaukakiya to ta tabbata ga Allah. Duk wani abin da zaka kirawo shi kamala, ba na kasa ba, ba ci baya ba, ka kirawo shi kamala ce, to babu shakka Allah subhanahu wataala shi yafi cancanta da wannan, domin wanda zai ba wani kamala shi yafi cancanta ya siffanta da ita. Saboda haka ta wannan hanya za mu iya tabbatarwa da Allah subhanahu wataala hikima, domin shi ne yake ba da ita. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya wasafta kansa da hikima a gurare daban-daban na Alkur'ani, a kusan ayoyi sun fiye da 100 da Allah subhanahu wataala ya siffanta kansa da hikima a cikin littafinsa. Yana kiran kansa Alhakim, wato mai hikima. Ya gwama wannan suna da wasu sunaye daban-daban daga cikin sunayensa, kamar Al'aziz. A wani gu Allah subhanahu wataala ya sifanta kansa da Al'aziz da Alhakim, ce innaka antal azizul hakim, lalle kai kai ne Al'aziz, wato mabuwayi gagara ba ɗau, sannan Alhakim mai hikima. Domin wani zai zanto yana da izzar amma ba hikimar. Izza ce wannan tare da hikima, domin yana da izza, wato yana da gagarbadau ne, yana iya yin komai amma cikin hikima yake yi. Wani zai zanto yana da izzar amma kuma Allah ya ƙwace hikimar, saboda haka sai ya ta abin da bai dace ba da wannan izzar tashi. Amma shi Allah izzar sa haɗe take da hikima. Shi sa ayoyi da yawa yake sifanta kanshi da Al-Azizul Hakim, la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yakan haɗa wannan suna na Al-Hakim da sunansa na Al-Alim, wato masani, kamar inda Allah subhanahu wataala a cikin wannan sura yake cewa innaka antal alimul hakim, lalle kai kai ne mai cikakken sani kuma wanda yake mai hikima. Domin ilimi tare da hikima, wato ilimi ya zanto mutum ya san abu, sannan kuma bayan sanin abun ya san ina ilimin ya kamata ya kasance, domin tana yiwa Allah subhanahu wataala ya ba mutum ilimi amma ya ƙwace masa hikima. Saboda haka ga ilimin amma bai san inda zai aje shi ba. Wato kamar yadda muka sani, ko a ilimin fiqh da muke karantawa, akwai abin da ake kira tahqiqul manat, akwai abin da ake tanqihul manat, akwai tahqiqul manat. Tanqihul manat, ka binciko wace illa ce ta sa wannan hukuncin ya zama haka, wato saboda mai Allah subhanahu wataala ya yi wannan hukunci a nan. Sannan kuma in ka binciko ka ga to ina ya kamata wannan hukuncin ya sauka. To wannan na biyu hikima ce take sa ka fahimci wannan. Saboda haka kana iya ɗaukan hukunce hukunce ka fahimce su amma baka san inda zaka aje su ba, sai ka ta ɗora hukunci a inda ba nan ya kamata ba. To Ubangiji subhanahu wataala ilimin sa haɗe yake da hikima. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa sunansa Alhakim da Alkhabir. Alkhabir shine wanda ya san haqa'iqul umur, ya san abubuwa da zurfin su, ba sani sama sama ba. Kalmar alkhabir tana nufin mai cikakken sani, wanda ya san abubuwa da zurfin su can can, wato ƙasa cikin al'amuran, ba wai sama saman al'amuran ba. To Allah yakan sifanta kansa da wannan, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimul khabir. Shine mai rinjaye sama da bayansa, shine kuma al-hakim al-khabir, mai hikima mai cikakken sani. Wani guri kuma Allah ya haɗa sunansa da al-hakim da at-tawwab, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allah tawwabun hakim. Ba dan falalar Allah da rahamarsa ba, kuma Allah subhanahu wataala mai yawan karɓar tuba ne sannan kuma mai hikima. Da dai irin ayoyi da dama waɗanda Allah subhanahu wataala ya siffanta kansa da alhakim. Saboda haka shi ya fi cancanta da siffantuwa da siffar hikima, don haka yake ba da ita ga wanda ya ga dama daga cikin bayansa. Haka nan Allah subhanahu wataala ya siffanta alqur'ani shi ma da hikima, da Allah ke cewa hikmatun baligha fama tughni an-nuzur. Hikima ce, walaqad ja'ahum min al-anba'i ma fihi muzdajar hikmatun baligha fama tughni an-nuzur. Wato hikima ce da ta kai matuƙa.
Hikima ce da kai matuƙa, amma gargaɗin baya amfanarwa, wato ga waɗanda Allah subhanahu wataala ya toshe musu basira. Hakanan Allah subhanahu wataala yana cewa Yasin wal Qur'anil Hakim. Allah ya sifanta Alqur'ani da cewa littafi ne, abin karatu ne mai hikima. Allah ya rantsuwa da shi, ya sifanta shi da hikima. A wani gun Allah na alif lam alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Allah ce kitabun uhkimat ayatuhu, littafi ne da aka kyautata ayoyinsa, sannan aka yi bayanin su filla filla daga wanda yake hakimin mai hikima, sannan kuma khabir mai cikakken sani. Zaka Alqur'ani gaba ɗayansa hikima ce, babu wani abu da ya tattara a cikin Alqur'ani wanda ba hikima ba. Labaransa hikima ne, hukunce-hukuncensa da shari'o'insa duka hikima ce. Hakanan bishara da take ciki da gargaɗi da ƙwanƙwasar da take ciki duka hikimar Allah ce. Hakanan dukkan wani abin da ya zo a cikinsa na ilimin muka a kowane lokaci a kowane zamani hikima ce. Hakanan Allah subhanahu wataala ya sifanta manzanninsa da hikima, kamar yadda Allah yake cewa am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Allah subhanahu wataala ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahum, ko kuma su Yahuda wannan suna yi wa mutane hassada akan abin da Allah ya ba su na falalarsa. Zaka suke yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam hassadan zamantowarsa manzan Allah, kasancewar ba daga cikin su yake ba. Ce faqad ataina ala Ibrahim alkitaba, mun ba wa iyalan Annabi Ibrahim, wato Annabi Ibrahim da wasu cikin ƴaƴansa, Allah subhanahu wataala ya ba su littafi, ya kuma ba su alhikima, ya ba su hikima, sannan ya ba su mulki mai girma. Haka nan Annabi Dawud, Allah subhanahu wataala ya ba shi hikima, fa hazamuhum bi idhnillah wa qatala Dawud Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. A azumin bara muka karanta wannan kissa ta Annabi Dawud da Jalut, inda Annabi Dawud ya kashe Jalut a yaƙin da aka fita da Talut. A nan Allah subhanahu wataala sai masa tagomashi, wa atahu Allahu al-mulka, sai Allah ya bashi mulki bayan wannan. Sannan daga cikin abin da ya masa tagomashi wal hikmata, ya bashi hikima, wa allamahu mimma yasha. Haka nan a wani guri Allah subhanahu wataala yana cewa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasla al-khitab. Muka ƙarfafi mulkinsa, muka bashi hikima, sannan muka bashi bayanin hukunce hukunce dalla dalla. Haka nan Annabi Isa, Allah subhanahu wataala shi ma ya faɗa mana cewa ya bashi hikima, wa yu'allimuhu al-kitaba wal hikmata wat taurata wal injil. Yana koyar da shi littafi da hikima da at-taura da Linjila. A wani gurin Allah yake cewa idh 'allamtuka al-kitaba wal hikmata wat taurata wal injil. Ka tuna lokacin da na sanar da kai, na koyar da kai littafi shine at-taura, abin nan wal hikmata, da baka na sanar da kai hikima, wat taurata wal injil. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi aka bashi kamalul hikima, shi aka ba sa cikar hikima da ta fita kowa, saboda shine Allah subhanahu wataala ya rufe manzanci, ya rufe annabci, bayan sa babu wani annabi, babu wani manzo. Allah yana cewa kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba wal hikma wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Kamar yanda muka aiko da wani manzo daga cikinku wanda yake karanta muku ayoyinmu, yake tsarkake ku ta hanyar yi muku tarbiyya, sannan wa yu'allimukumul kitaba wal hikmata, yake sanar da ku, yake karantar da ku littafi da hikima, sannan yake kuma sanar da ku abin da ba ku kasance kun sani ba. Haka nan a wani gurin Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah ya ce haƙiƙa yayi baiwa ga mu'minai yayin da ya aiko da wani manzo cikin su, min anfusihim, daga jinsin su, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, yana kuma tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana kuma koya musu littafi da hikima. Wa in kanu min qablu, wanda da can sun kasance gabaninsa, lafi dalalin mubin, suna cikin bata mabayyani. Haka nan Ubangiji yake ce masa wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya saukar maka da littafi da hikima, ya sanar da kai abin da baka sani ba, falalar Allah mai girma ce gare ka.
Da ayoyi da dama da Allah yake nuna irin kamalar hikima da Allah ya ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Haka nan yakan ba da hikima ga wasu daga cikin bayansa na ƙwarai, wasu salihan bayansa. Luqmanul Hakim shine a tarihin ɗan adam ya fi kowa sifantuwa da wannan sifa cikin bayan Allah waɗanda ba annabawan Allah ba, saboda shi Ubangiji subhanahu wata'ala ƙarara ya bayyana cewa cikin bayan Allah ya ba shi hikima. Walaqad ataina Luqmanal hikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Allah subhanahu wata'ala ya ce haƙiƙa mun ba wa Luqmana hikima, haƙiƙa mun ba shi hikima. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shine kadai cikin bayan Allah na ƙwarai waɗanda ba annabawa ba, ainihin Allah ya fito ƙarara ya bayyana cewa ya bashi wannan tagomashi na hikima, cewa ya gode wa Allah, wanda duk ya gode to kansa yayi wa, wanda kuma ya butulce to Allah mawadaci ne shayabo. Saboda haka wannan ita ce hikimar da Allah subhanahu wataala yake ambata. Kuma dukkan waɗanda Allah subhanahu wataala zai ba su hikima, to akan gane masu hikiman ne ta hanyar wasu abubuwa da suke bayyana tare da su, kamar a ga cewa duk sanda za su yi magana da mutane suna yin magana da su gwargwadon hankalinsu, ba sa ɗauko magana da tafi ƙarfin hankalin mutane su ce za su gaya musu, za su sa su cikin ruɗu da ɗirkaniya. Sannan suna magana da kowa gwargwadon shekararsa, gwargwadon fahimtarsa. Wannan alama ce ta cewa mutum yana da hikima. Haka yana daga cikin alamun hikima tattare da mutum ya zanto mai tausasa muryarsa ne, mai tausasa kalmominsa, mai amfani da kalmomi waɗanda suke da tsafta yayin da yake kiran mutane ko yake ƙoƙarin musu gyara, ba wanda zai ɗauko maganganu kausasa da ainihin muyagun maganganu yana faɗa ba da sunan wa'azi. Wani alama ce da take nuna cewa mutum baya tare da hikima, musamman ma idan ya zanto yana magana da waɗanda suke da wani matsayi a cikin al'umma. An sani cewa mutanen da suke da matsayi ko da ba musulmi ba ne a cikin jama'ar su, to magana da su za ta sha bamban da magana da wani wanda yake ƙasa da su, ko kuma wani wanda kake ganin kai kana sama da shi. In ya zanto suna da wani matsayi, me yasa Allah ya ce a gaya wa Fir'auna wa qula lahu qawlan layyinan? Duk da cewa ga irin abin da Fir'auna ya riƙa tutiya da shi, yana kafafa cikin mutanensa, yana ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi, duk irin wannan katobarar da rashin mutuncin da Fir'auna ya nuna, amma Allah ya ce ku gaya masa magana mai laushi. Saboda mai saboda a matsayin da yake da shi akwai buƙatar ku yi haka. To saboda haka alama ce ta hikima ga wanda zai yi magana da iyayensa ya tausasa murya. Annabi Ibrahim yana magana da mahaifinsa yana ya abati, ya abati, ya abati. Duk zai mace ya babana, ya babana, har da wata ta'un, wannan ta'un din ta'un na mulatafa da yake nuna tausasa maganarsa ga mahaifinsa. Duk da cewa ga ashi abin da mahaifin nasa yake ciki dumu-dumu na kafirci, amma wannan bai hana shi ya tausasa magana ga mahaifinsa ba. To haka nan wanda zai magana da malamansa, ko zai magana da tsofaffi, ko zai magana da shugabanni, inda hikima tattare da shi, to ya kamata a ji cewa ya ɗauki irin wannan salo wajen tattaunawa da su, wajen gaya musu abin da suka yi na kuskure don su gyara. Amma idan ji cewa mutum yana kakaci, yana faɗar wasu maganganu da suka zo masa baki ba tare da auna mutanen da yake faɗa wa maganganun ba, to alama ce ta cewa wannan mutum Allah bai ba shi hikima ba. Haka ne yana daga cikin hikima, alamar hikima tare da mutum aga cewa sanda yake bayaninsa yana ƙoƙarin kawo dalilai waɗanda za su gamsar da masu sauraro, ba wai kawai ya riƙa magana ba kamar insha'i, wato kawai yana magana molanka, yana kuma so a yarda da abin da yake faɗa ba tare da kawo da wata hujja wacce za ta sa mai sauraron sa ya gamsu ba, kamar akwai renin wayo a cikin maganar. Kawai ya zauna yana ta faɗar abin da ya ga dama, kuma so yake a gamsu da cewa abin da yake faɗa ɗin haka ne. To wannan alama ce ta hikima ga wanda zai yi magana, ya yi ƙoƙarin gamsar da wanda yake magana da shi da hujjoji domin ya yarda da abin da yake faɗa. Haka nan alamar hikima, aje kowane abu a mahallinsa, kowane abu ya zanto mutum ya aje shi a daidai gurinsa. Wannan yana daga cikin alama ta cewa mutum yana tattare da hikima. Duk waɗannan Allah subhanahu wata'ala ya tattara su cikin faɗar sa'udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah subhanahu wata'ala ya ce kai kira zuwa ga ubangijinka bil hikmati, da hikima, wal mau'izati al hasanati, da wa'azi mai kyau, wajadilhum billati hiya ahsan, kai jayayya da su ta hanyar da tafi kyau.
Mu duba za mu ga matakai uku da Allah ya faɗa a cikin wannan aya: alhikima, almau'izatul hasana, aljidalu billati hiya ahsan. Amma da aka faɗi alhikima sai ba a sifanta ta da wani ba a ce hikima mai kyau ba, saboda babu inda dama ake samun hikima mara kyau. In dai hikima ce to mai kyau ce. Shi yasa ba a ce alhikimatul hasana ba, saboda in dai ta zanto hikima ce to mai kyau ce. Amma idan ya zanto maganar ba ta da kan gado to ba hikima ba ce. Saboda haka ba za a ce ya yi hikima mara kyau ba, sai ya ce bai yi hikima ba. Saboda haka amma al-mau'iza sai aka ce bil mau'izatil hasana, saboda akwai wa'azin da ba shi da kyau, akwai wa'azi da shi da yin sa gara babu shi. Wani wa'azin kai ba da kai ake ba, amma kai ma sai ka kasa sauraron sa, saboda kai daga jin yadda ake kausa saba wanda ake kai kanka sai baka tausayi ka kasa sauraron wa'azin. To ballantana shi da ake wa'azin, ta yaya zai saurare shi? To saboda haka sai aka ce wa'azi mai kyau, saboda a fitar da wa'azi wanda yake mara kyau. Aljidal kuma jayayya, sai aka ce billati hiya ahsan, shi ba mai kyau ba, wanda yafi kyau, saboda ita jayayya wani abu ce tana da ainihin sammatsi, tana iya jawowa ma gaba ɗaya a kasa fahimtar, ko kuma mai gaskiya ma ya dawo mara gaskiya. Da yana da gaskiya kuma aka yi wata jayayyar da shi sai kaga kuma an bice gaskiyar tashi da shubuhohi, ya dawo shi ne mara gaskiya. To shi yasa Allah ce a yi ta ta hanyar da tafi kyau. Ƙarshe dai Allah ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu wanda yake wa'azantuwa, wato yake wa'azantuwa cikin waɗannan ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa na masu ciyar da dukiyarsu don Allah da wasunsu, wanda zai tuna alkawarin Allah subhanahu wata'ala, ya tuna narkon Ubangiji, ya tsawatu, ya guje wa abin da zai jawo masa fushin Allah, ya bi Allah subhanahu wata'ala cikin abin da ya umarce shi. Babu wanda zai samu wannan sai masu hankula, hankulan cikakkun hankula, wanda suke fahimtar maganar Allah, suke fahimtar umarninsa da haninsa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, wanda yana nuna maka muhimmancin hankali, da cewa hankali idan mutum ya yi aiki da shi to yana kai shi zuwa ga abin da yake daidai. In kaga mutum ya kaucewa hanyar Allah to ya aje hankalin nashi ne gefe, saboda ka bai da hankali. Duk wani wanda zai bar hanyar Allah to akan abin da duk zai kaucewa hanyar Allah to hankalin nasa yana bacewa. Shi yasa kafirai a wuta suka ce law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da a ce mun kasa kunne mun ji ayoyin Allah da ake karanta mana, ko mun tsaya mun yi aiki da hankalinmu mun yi tunani, to da ba mu kasance cikin 'yan wuta ba. Sannan Allah ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Allah ce wa ma anfaqtum min nafaqatin, wa ma anfaqtum min nafaqatin, abinda kuka ciyar na daga abin ciyarwa, aw nazartum min nadhrin, ko kuma kuka yi alwashi na daga bakance, fa inna Allah ya'lamu, to Allah ya san da shi, Allah yana sane da shi. Wa ma lizalimin min ansar, kuma azzalimai ba su da wasu mataimaka. A bayan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci cewa wajibi ne ya kasance abinda mutum zai ciyar na dukiyarsa ya bada mai kyau, kai ya ciyar da abinda wanda ke mara kyau. Cewa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhi, kada ku nufi mummuna daga cikin abinda kuke da shi ku ce shi za ku bayar, alhalin ku da za a ba ku ba za ku karɓa ba. Sannan Allah ya kwadaitar da mutane kan cewa su tsaya su ciyar, su kaucewa hanyar shedan, kar su yarda da alkawarin shedan da yake saƙa musu na cewa in suna bayarwa za su yi rashi. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un alim. To anan sai Ubangiji ya ci gaba da ƙara kwadaitarwa cewa ma anfaqtum min nafaqatin, abinda duk kuka bayar kuka ciyar na daga abin ciyarwa, wato kuka bayar wani abu kaɗan ne kuka bayar ko mai yawa ne, a bayyane kuka bayar ko a ɓoye, kun ba da shi ta inda ya dace ko ba ku ba da shi ta inda ya dace ba, da gaskiya ko da ƙarya kuka bayar da shi. Wannan aya duk ta ƙunshi wannan hukunci ne kulli, ya ƙunshi duka wata nau'in ciyarwa da za ku yi, ku ciyar da kaɗan ko ku ciyar da yawa, ko ku ciyar a asirce ko ku ciyar a bayyane, ko ku ciyar da gaskiya ko da ƙarya, da ikhlasi ko da riya, duk abin da za ku yi to Allah subhanahu wata'ala ya san wannan, yana sane da abin da kuka yi. Aw nazartum min nadhrin, ko Ko abin da za ku yi bakance na daga alwashi da za ku sha, mutum ya lizimta wa kansa wani abu, to wannan duk ba zai ɓoyi ga Allah ba subhanahu wata'ala. Allah ya san niyyar da ta sa kuka yi, mai kyau ce ko mara kyau, zai muku sakamako a kai. Zai tattara duk abin da kuka yi ranar gobe kiyama ya nuna muku shi, kuma ya muku sakayya a kai, in khairan fa khair wa in sharran fa sharrun. In alkhairi ne a ga sakamakon alkhairi, in kuma ba mai na alkhairi ba ne a ga kwatankwacin irin wannan sakamako. Annazru, wato alwashi ko bakance, shine mutum ya lizimta wa kansa wata bautar Allah wadda asalin shari'a bata zama wajibi a kansa ba. Wato akwai abin da yake wajibai a kansa, wannan baya buƙatar sai yayi alwashi, tunda daman can Allah ya riga ya dora masa, ya wajabta masa, ko yayi bakance ko kai yayi, dole yayi. Salloli biyar da muke yi dole ka yi, ba buƙatar sai ka alwashi ka yi wa Allah alkawari cewa zan riƙa salloli biyar a lokutan su. Wannan daman wajibi ne an dora maka. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, kitaban mawquta. Allah ya riga ya farlanta maka, ya sa maka lokaci. Saboda haka ko ka yi wa kanka alkawari ko ka yi, wannan baya da wani amfani. Allah ya riga ya dora maka wannan. Azumin watan Ramadan azumi ne da yake wajibi akan kowane musulmi wanda yake balagagge, mai hankali, mazaunin gida, mai lafiya da zai iya yin azumi. Wannan wajibi ne yayi wannan azumi. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. To dukkan wani abin da yake farilla ne, to babu bakance a cikin sa. Ana yin bakance ne akan ayyukan tadawu'i, abin da bai zama wajibi ba amma mutum ya wajabta wa kansa da kansa, ya ce ya wajabta wa kansa zai yi kaza, to wannan shi ake kira bakance. Bakance wata ibada ce da wata hanya ce ta lizimta wa kai wani abu da aka riga aka san shi tun da jimawa, ba wai cikin wani al'ummar kawai aka fara bakance ba. Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin Imra'atu Imran lokacin da take cewa inni nazartu laka ma fi rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Take cewa ya ubangiji, na maka bakancan abin da yake ciki na zan yanta shi domin bautarka, zan ba da shi wato domin bauta maka, domin hidimta maka. Fataqabbal minni, Allah ka karɓa daga wajena, ce innaka antas samiul alim, kai mai ji ne kuma masani. Haka nan Allah ya ba mu labarin ita kanta ita Maryam lokacin da ta zo haihuwa, suke cewa inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Nayi wa Allah mai rahama wa kancan kame bakina, ba wanda zan yi wa magana a wannan ranar, ba wani mutum da zan yi wa magana a wannan ranar. Kaga ta ce ta yi bakance. Saboda haka kaga ashe bakance wani abu ne da daman can al'ummomin da suka gabata an san shi, kamar yadda al'ummar Larabawa a jahiliya sun san bakance. Akwai Nutaila bintu Janab ibn Kulayb, mata ce ga Abdulmuttalib, kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ta rasa ɗanta Al-Abbas ya ɓace yana ƙarami, take cewa in har Allah ya sa ta same shi, wato Allah ya dawo mata da shi, la taksu wannan ka'bata dibaj. Ta yi alwashin cewa za ta yi wa wato Ka'aba rigar alhariri mai kauri, ce za ta yi masa rigar alharir mai kauri, kuma da Allah ya bayyana shi ta aikata wannan. Don haka aka ce ita ce farkon wadda ta fara yi wa Ka'aba riga ta alhariri. Akwai hadisi a cikin Sahihaini, hadisin Umar ibn al-Khattab ki ce ya Rasulullah, inni nazartu fil jahiliyyati an a'takifa laylatan fil masjid al-haram. Ya ce ya ma'aikin Allah, tun a jahiliya na taɓa yin alwashin zan yi itikafi dare guda a cikin masallaci mai alfarma. Wato ya yi wannan alkawari bai cika ba, yanzu kuma gashi ya musulunta kuma ya san hukuncin cika alwashi. To wancan alwashin da ya taɓa ɗauka tun a zamanin jahiliya yana kansa ko baya kansa? Annabi ya ce da shi aufi bi nadhrik, ka cika wannan alwashi da kai. Shi bakance al'aqrabu annahu mubahun fi aslihi, asalin bakance ya halatta, ya halatta a asalinsa, domin Allah subhanahu wataala ya yabi waɗanda suke cika, wato suke cika bakancensu in sun yi, yufuna bin nadhri, Allah ce wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, suna cika bakancensu da suka yi. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, kamar yadda yake bayyana a cikin littafinsa Fatawa, kamar yana karkata zuwa ga haramcin yin bakance a karan farko, wato baya halatta mutum A karan farko ya ce zai yi bakanci, haramun ne. Wasu malaman sun tafi akan karaha, wasu sun tafi akan karahatu tanzima, cewa ba haka ya dace ba. Wasu kuma sun tafi akan cewa al'aslu fihi annahu mubah, ya halatta. Ibnu Taymiyya ila abin da yasa yayi karkata zuwa ga wannan, duk da cewa shi kansa bai yi jazmi ba, wato bai tabbatar da haramcin ba, amma yana karkata zuwa ga wannan kaulin saboda hadisin Abdullahi dan Umar wanda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, ke cewa na hannabi sallallahu alaihi wasallam anin nadhr, annabi ya hana yin bakanci, yake cewa innahu la yaruddu shay'an, baya sa Allah ya fasa yin wani abu. Dan kai bakance baya sa abin da Allah ya riga ya kaddara wannan bakancen ya sa a fasa yin sa. Wa inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil, wani abu ne kawai ake karɓa daga wajen marowaci ta hanyar bakanci, amma ba wai dan yana da tasiri ba. A lafazin Muslim ya kawo shi a cikin mutaba'at da lafazin innahu la ya'ti bi khair, baya zuwa da wani abu alkhairi. To wannan dalilai su suka sa Ibn Taymiyyah karkata zuwa ga haramcin sa. Akwai riwaya da cikin Imam Ibn Sahih al-Bukhari da Sunan Abi Dawud da Musnad Imam Ahmad, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ya'ti ibn adam an-nadhru bi shay'in lam yakun qaddara la. Babu wani bakanci da dan adam zai yi bakancen nan ya zo masa da abin da Allah bai kaddara masa ba. Wato dan kayi bakanci, kayi alkawarin Allah in kai min kaza zan yi kaza, wannan bakancen ba shi zai sa Allah ya maka abin da bai riga ya kaddara maka ba. Walakin yulqihi an-nadhru ila al-qadri qad qaddara la, sai dai kawai wannan bakancen zai jefa cikin kaddara da aka riga kaddara masa ne. Wato Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara bashi abin da yayi niyya, sannan kuma ya kaddara cewa sai yayi wannan abin da ya alkawari. Saboda haka sai bakancen ya jefa shi ciki. Ya alkawarin zai yi sadaka da wata dukiyarsa, zai sadaka 10,000, 20,000, 100,000, to Allah ya yi sai ya fidda 100,000 da hannunsa ta hanyar wannan bakancan. Amma daman wancan abin ya yi Allah zai bashi ko da bai yi bakancan ba. Saboda haka sai Allah ya jefa bakancan, ya jefa cikin waccan kaddara ta sai an kwaci wani abu a hannunsa. Fayastakhriju Allahu bihi min al-bakhil fayu'ti alaihi ma lam yakun yu'ti alaihi min qabl. Saboda haka sai Allah ya kwaci wani abu daga hannun marowaci ta hanyar wannan bakance, a ainihin ya bayar da abin da a da can kafin bakancen ba zai bayar ba. Saboda haka kaga ashe shi bakancen in haka ne ba shi da wani amfani. Tana yiwa a ɗauki wannan a hadisai akan an-nazrul mu'allaq. Akwai an-nazrul mu'allaq, akwai an-nazrul mutlaq. Akwai mutumin da zai yi alwashi haka kawai, ba wai dan ya sharɗanta wa Allah wani abu ba, kawai ya ce Allah na yi alkawarin duk Litinin zan yi azumi, ko da Alhamis zan yi azumi, ko Allah na yi alkawarin kullum zan yi raka'a biyu kafin in kwanta, ba tare da ya sharɗanta wa Allah walbani walbaka ba. Bai ce Allah in ka bani ba in yi, a'a, shi dai kawai ya yi alkawarin zai yi wannan ibada, watakila ya yi haka ne don ya ɗaure kansa, in bai yi wannan ba watakila zai riƙa sakaci, amma in ya san akwai alkawari da ya ɗaukar wa kansa, to ko ya kwanta saboda kasala zai firgigit ya tashi ya ce alkawarin da ne wa Allah bari in cika. Saboda haka yayi dan ya ƙara ɗaura kansa tamau cikin bautar Allah. To wannan shine an-nazrul mutlaq. Wannan shine watakila za mu ɗauki waɗanda suka tafi akan ibaharsa mutlaqan, ce wannan suke nufi cewa suna nufin bakance irin wanda mutum zai yi domin ya ƙara ɗaura kansa da biyayyar Allah subhanahu wata'ala. Amma ba an-nazrul mu'allaq ba wanda zai sharɗanta wa Allah wani abu ya ce in kayi min ni kuma zan yi, ma'ana in bai yi ba ba zai yi ba. To kaga wannan akwai matsala a ciki. Shi yasa aka ambaci marowaci, aka ce yustakhraju bihi min al-bakhil. Kaga a ce irin wannan bakancan bakance ne da yake samuwa daga marowata. Marowa kuma ba abu ne mai kyau ba, musamman kuma a ce Allah kake warowar. Saboda haka shi ba zai yi da'a ba sai dai idan an yi masa wani abu, ko ya ba shi rashin lafiya ce in ya warke zai yi, ko kuma wata addu'a ce in an sa masa, ko wata dukiya ce in ya samu, da sauran wannan da sauran irin wannan. Shatibi kamar yadda muka faɗa a cikin littafin al-I'tisam, maganarsa tana karkata zuwa ga halaccin bakance. Bakance ya kasu zuwa gida biyu. Akwai nazru ta'a, akwai bakancen da mutum zai yi na yi wa Allah biyayya. Wato mutum ya yi bakancen zai yi wa Allah wani abu na da'a, wani abu na biyayya ga Allah subhanahu wataala. To wannan wajibi ne ya cika wannan bakancen, wajibi ne ya yi abin da ya yi wa Allah subhanahu wataala alkawari a kansa. Wannan fil jumla malamai sun yi ijma'i akan wannan, Cewa duk mutumin da ya yi alkawarin zai yi wa Allah wani abu na da'a, to wajibi ne a kansa wannan abin ya yi shi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa man nazara an yuti'a Allah falyuti'hu, wanda duk yayi wa Allah bakancin zai masa da'a, to lalle yayi wa Allah da'a, to lalle ya cika wannan abin nan. Kamar misali ya ce lillahi alayya an asuma yawman, ce ina yi wa Allah bakance zan yi azumin yini guda, ko kuma in Allah ya bani lafiya daga rashin, wato ya bani lafiya ya tashe ni daga wannan rashin lafiya, 1/4 dukiyata zan ba da ita sadaka fi sabilillah. To wajibi ne in ya samu lafiyar ya kasa dukiyarsa huɗu ya ba da kashi ɗaya da ya alkawari. To wannan alkawari ne da yake wajibi. Rashin cika wannan alkawari da mutum zai yi wa Allah kuma ya ki cikawa, to yana iya, Allah yana iya wato haifar masa, wato wannan rashin cika alkawarin zai iya haifar masa da cutar munafici a zuciyarsa. Allah ce wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum Allah min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa a cikin munafikai akwai waɗanda suka yi wa Allah alkawari har da rantsuwa cewa wallahi in Allah ya ba su daga falalarsa, wato ya hore musu dukiya suka zama su ma masu kuɗin Madina, la yasaddaq, lalle lalle wallahi sai sun yi sadaka, za su bayar da dukiya su ma fi sabilillah, za su taimaki addinin Allah, kuma za su zama cikin mutanen kirki, kullum za a gansu a masallaci tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ce to lokacin da Allah ya ba su daga falalar tashi, bakhilu bi, sai suka shiga rowa, sai aka shiga buya da su, wa tawallu, suka juya baya, wa hum mu'ridun, suna masu bijirewa. Me ya biyo baya? Fa aqabahum nifaqan fi qulubihim, sai wannan ya sa Ubangiji ya shigar musu da munafici zukatansu a dalilin haka. Lima akhlafu Allah ma wa'adu, saboda sabawa alkawarin da suka yi wa Allah. Sun yi wa Allah alkawari kuma suka saba masa. Wannan saba alkawarin sai Allah ya sa musu cutar munafici a zukatansu da ƙaryar da suka yi na cewa wallahi wallahi za su yi kaza, za su yi kaza. Saboda haka yin alkawari akan yi wa Allah biyayya ko mutum ya cikawa, to wannan yana iya haifar masa da munafici, ya waye gari cikin munafukai zalla. Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu. Za mu tsaya anan insha Allah sai karatu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.